Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Saƙon gaggawa a kan harin da aka kai ƙasar Jamhuriyar Nijar a Niamey. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu ka gyara zama idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne domin ka saurari wannan saƙo a dangane da wannan harin da aka kai a Niamey a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Haka zalika mai sauraro, ko ya kasance baka ɗaya daga cikin ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, to tabbas wannan rahoto kai ma naka ne, yana da kyau ka tsaya ka saurara domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu dangane da wannan lamari. Domin kuwa tabbas ya kamata a ce a ƙara ɗaukar ƙwaƙƙwaran mataki bisa wannan al'amari da ya faru a ƙasar Nijar ɗin. Duk da shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya jinjina wa dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da suka kare wannan hari da 'yan ta'adda suka kawo. Kamar yadda za mu kawo muku cikakkun rahotannin nan, ku saurara ku ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Amma kafin mu kawo muku, mai sauraro, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta haka ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar akan abin da yake faruwa a halin yanzu dangane da batun harin da aka kai cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin a Niamey. Babu shakka a yanzu haka, mai sauraro, idan har kana bibiyar labaran abubuwan da suka faru a yanzu haka a Niamey ɗin, na san ka ji yadda 'yan ta'adda suka kai harin da kuma yadda dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar suka daƙile wannan hari da aka kawo. Allah ya ba su nasara suka cafke waɗannan waɗanda suka kawo farmaki, kamar yadda aka bayyana cewa an kashe mutum 20 daga ciki a labaran da muka samu daga cikin ƙasar Nijar ɗin. Haka zalika shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya ziyarci inda wannan mummunan al'amari ya faru, kamar yadda har bindiga an harba a gurin, sai dai kuma jirage ne aka samu da wannan harbin da aka yi, wanda mutane da yawa suna ganin cewa wannan nasara da dakarun sojojin ƙasar Nijar suka samu ba ƙaramar nasara ba ce ba. A yanzu haka ga wani saƙon gaggawa wanda ya kamata ka tsaya ka saurara dangane da wannan lamari a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka dai mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Gwamnatin mu ta CNSP, wato wannan karan ne za mu iya gane cewa karara wato mutanen nan suna biye da mu ta kowane fanni. Shi yasa suka ɗan taɓa soma taɓa filayen jirgi, su ga filin jirgi, su ga yanda abun yake wakana, yani akwai ƙarfin soja koko dai akwai saura. Wai ni abun da yake bani mamaki, yan bindigan nan hankalin su wai ina ne ya je, menene suke sha, kuma wane ne yake ingiza su suke kai kansu mamatarsu, wanda babu hankalin da zai duba wai ka ce wai matsayin ka na wai dan bindiga ka tunkari wai airport a cikin babban birnin wai ƙasa wai da sunan wai ta'addanci, me za ka ɗauka? Koko don su mai dalili suna nuna muku cewa wai Iranian na can, Turawa suka ingiza ku ku je ku kai hari can domin ku tabbatar da ku kuna iya wato ganin bayan wato wannan filin jirgi har su kai ga karɓe shi, wato duniya ta ci gaba da ririta kamar yadda suke so su jiya. Wato wannan abubuwan fa abubuwa ne waɗanda suke da ɗaura kai ƙwarai da gaske, kuma wato gwamnatin mu ta ci gaba da sa ido. Kuma wato wannan ya kamata a ce duk wani ɗan farar hula ko kuma wani ɗan ƙasa, ko mace ko namiji, ya kasance mai sa ido ƙwarai da gaske a cikin wannan al'amarin.
Domin hakan shi zai ba mu dama wato mu iya tsare ƙasarmu yadda ya kamata. Amma muddin muka taho muka nuna cewa wai za mu ci gaba da zama kara zube kamar yadda muke gani, sauran mutane idan sun ga baƙo, wato suna yin ko in kula akan sha'anin baƙo, wato duk da suna zargin su akwai kalar ta'addanci a gare shi. Wato waɗannan abubuwa yana da kyau rahoto ko ya yake a ce shi shugaban shi, wato matsayinka na ɗan ƙasa ya zan kana da tabbacin ka rinka ba wato jami'an tsaro bayanan sirri. Shine fa renseignement da ake ta magana, renseignement, renseignement, kamar yadda wato jami'in tsaro zai je ya ga abu, wato ya zo ya ɗauki rahoton shi kuma ya gabatar da shi a ɗauki mataki. Haka ne kai ma in ka ɗauke shi, wato matsayinka na wato jami'in renseignement, ka zama kai ma jami'in renseignement. Amma wato ƙasar nan sai mun ci gaba da wato ci gaba da addu'o'i kamar yadda aka saba, kuma a ci gaba da jajircewa. Wato waɗannan 'yan bindiga an samu nasarar murƙushe su cikin sauƙi kuma ba tare da an je ko ina ba. Duk da wato in ka tsaya ka dubi makiya irin yadda suka riƙa zuwa suna ni tun jiya da daddare suka riƙa zuwa suna cewa wasu su kira ka, wasu ce ai kaza kaza. Wannan abubuwan abu ne wanda wato kamar wasu makiyan ƙasa suna jiran wannan abubuwan ne. Abubuwa ne waɗanda ba su kawo kallo ba ƙwarai da gaske. Wai kai matsayinka na ɗan ƙasa, wai kaji an kawo hari wato wai guda a filin jirgi na ƙasa, amma wai har wani murna kake kana zumuɗi, wai gwamnatin ku za ta faɗi, ƙasar ku za a kawo mata hari. Duk wanda ka ji yana wannan fata, kai matsayinka na ɗan ƙasa mai kishi, wallahi in ka saurare shi ma, wallahi kusan ka ma saba ma Allah, saboda san ƙasa yana gaba ga komi. Ka so ƙasarka tamkar wato ka so annabin Allah ne, saboda shi ya umarce mu wato da mu so ƙasa sannan mu yi kishinta.
Rahmatullah. A cikin bayanin da Baba Tchiani ya yi, ya jinjina ma sojawanmu na Nijar, sannan kuma ya jinjina ma partenaire kinmu, ya faɗi ƙasar Rasha, Russie kenan. A maƙiyan ƙasa wai sai suka hito suna cewa kenan Nijar har yanzu ban mu da incin kai, sai mun yi mu'amala da ƙasar Rasha don mu ƙara tsaro a cikin ƙasarmu. Wannan ko jahilci ne ko kuma yaudara ce muke mutane suke so su yada a cikin wannan magana. Ku diba wani abu, ƙasar Canada, Union European gaba ɗayan shi, da ƙasar Japan, da Qatar, Saudiya, Kuwait, su Emirates. Wayannan ƙasashe ne wanda kullum suke kwance don ƙasar Amurka ta kare su. Union European gaba ɗayan shi, duk da cewa ƙasashe ne suna da sojin kansu kuma suna yin ma makamai, amma NATO ta mamaye su, ƙasar Amurka take tafiya da harkan tsaron su a Europe gaba ɗayanta. Babu yau ƙasa a duniya wanda bata mu'amalan tsaro da wata ƙasa daban. Kenan ana so ne a ce yanzu mu haram ne akan mu 'yan Nijar mu yi mu'amala da wasu ƙasashe irin su Rasha saboda su ƙara bunƙasa tsaro a ƙasarmu, amma kuma halal ne ga Union European, ga Canada, ga Qatar, ga Emirates, ga Japan su dogara da ƙasar Amurka don ta kare su. Wanda suke zuwa suna yi mana magana su da suka je suka yi dogaro da Faransa, su duka wa'annan ƙasashen su wane ne partenaire kinsu? Benin, Cote d'Ivoire da sauransu nan, su wane ne partenaire kinsu? Ƙasar Faransa ce suke zuwa ko kuma da Union European ko? Dole ne a tafiyan ƙasa a yi partenariat. Kuma IS yanzu alal aƙalla sun nuna da cewa an kawo hari zaburawa ake. Abin da ya faru a Niamey kenan cikin 'yan mintuna, ciki abu wanda bai wuce awa 2 zuwa 3 ba, daga labarin ma mutane a Niamey suka tabbatar da cewa sojamu sun yi ƙoƙari sun cimma wani harin. Idan mun koma lokacin 'yan siyasa da muna mu'amala da muna partenariat da ƙasar Faransa da Union European, hari ake da rana a ciki a kusan Niamey kin, wuri wanda bai huce kilo 50 ba da Niamey, ko kuma wuri a cikin desert wanda bai huce kilo 50 ba da inda matattaran sojawan Amurka ko Faransa suke. Babu kalan na'uran da ba su da, babu kalan drone da ba su da, amma ba su tada shi don
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani waɗannan al'amura sun kasance a halin yanzu. Domin babu shakka duk wanda ya kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar a halin yanzu yana fatan nasara ga shugaban ƙasar Nijar. Haka zalika kuma duk abubuwan da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a yanzu haka Mutane da yawa suna ganin cewa jami'an tsaro sun yi matuƙar ƙoƙari, haka zalika kuma sun yi matuƙar ba da gudunmawa a dangane da wannan al'amari da ya faru a yanzu haka, domin kuwa da ba don su ba da sai an kashe rayuka, domin kuwa mutane da yawa su ma sun bayyana haka. Shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani ba ƙaramin daɗi ya ji ba sakamakon wannan nasara da dakarun sojojin ƙasar Nijar ɗin suka samu a kan waɗannan 'yan ta'adda. Domin kuwa mai sauraro, ka san cewa da ba don nasarar nan da suka samu ba, da tabbas za a iya rasa rayuka a wannan farmaki. Domin kuwa duk wanda ya kasance yana bibiyar al'amuran da suke faruwa ya san cewa muddin idan har 'yan ta'adda suka kawo farmaki cikin ƙasar Nijar, suna aikata abubuwan da ba su dace ba, haka zalika suna kawo hari, sannan kuma suna kashe mutane, sannan kuma su yi abubuwan da suke so kafin su tafi inda za su zauna. Hakan ne sa a yanzu haka shugaban ƙasa Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani ya ƙara ƙwararawa dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar ƙwarin gwiwa akan su zauna lafiya, haka zalika kuma duk wasu abubuwa da suke buƙata za a yi musu dangane da lamarin ci gaban wannan ƙasa, sakamakon yadda mutane da yawa a yanzu haka suke ganin cewa tabbas wannan lamari da yake faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin lamari ne wanda aka bayyana cewa akwai haɗin baki a ciki har aka kawo wannan farmaki. To a yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, wace shawara za ka ba wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani dangane da wannan lamari? Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo maka suna matuƙar burge ka sosai matuƙa. Mun gode.